A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka matsalolin da ke addabar al'umma dangane da matsalar ƙashi, matsalar ƙashi nau'ika ce da yawa. Akwai matsalar da take bayyana ga ƙashi wacce ba daga ƙashin take ba, kai tsaye daga cikin ɓargo take. In aka ce ɓargo shine mukhul izam, ina nufin bone marrow. Akwai matsalar da ba daga bone marrow take ba, daga cikin jini take, shine impure blood. Kamar yadda muka ce osteoarthritis, inflammation in the blood, kenan akwai ciwon gaɓoɓin da suke faruwa su kuma daga jini suke. Ana iya samun matsalar ƙashi ta tawasiɗar cin ko amfani da red meat, ina nufin jan nama. Babu shakka sanyi na iya kama ɗan adam ya zama an samu matsalar da ake kira rheumatism, shine sanyin ƙashi. Haka kuma ana iya samun blockage ko dry nerves, shine bushewar waɗansu jijiyoyi wanda a shi wannan ana kiransa sciatica nerves. Shi sciatica nerves ina sa ciwon ƙashi, amma mafi yawansa matsaloli ne daga cikin jijiyoyi. Allah da hikima yake. A cikin wannan gaɓa za mu iya cewa da matsalolin ƙashi da jijiyoyi iya manya kawai yake kamawa, amma yanzu matsalolin ƙashi da jijiyoyi yana iya kama wato kowane sashi a jikin ga mutane. Yana kama ƙananan yara, yana kama samari, yana kama dattijai. Tabbas haƙiƙa wannan matsala nema take ta zama kamar ruwan dare mai addabar al'umma. Idan aka samu irin wannan matsalolin, sai ya kamata mutum ya duba menene abin da ke faruwa a tare da shi. Akwai abin da ake kira wato ainihin lack of calcium, shi kuma ƙarancin calcium ne a cikin jini, wanda ƙarancin calcium a cikin jini shi ma na iya haifar da wato rauni da rashin ƙwari da rashin inganci na ƙashi. To idan muka ɗauki wannan abu kacokam, za mu iya cewa akwai matsalar kuma da ke kama yara, su kuma akwai abin da ake kira ricket or rachitis, wato matsaloli ne na heredity, ina nufin ƙwayoyin cutar gado. Idan aka samu wannan, su kuma suna iya haifar da matsaloli manya wanda za ka ga wasu sinadarai a jikin yara ƙanana ya gagara. Za ka ga yaro da ya shekara 8, 9, 10, 11, za ga ina tafiya ina harɗewa, ko kuma har a ce ya kasa ɗaukan wani abu mai nauyi ko kuma tafiya mai tsawo, yana girma ƙarfinsa yana raguwa, da ya kai lokacin samartaka to sai ka ga ya harɗe ya nannaɗe, ya zama ma ko da namiji ne ko mace ne ya zama kamar gurgu. Allah ya kiyaye mu. To akwai kuma ɓangaren matsalar mummunan ciwo na ƙashi da ake kira rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis shi kuma wato mai da ƙashi ike kamar azmulin. In aka ce azmulin shine cartilage, sai ya mai da compact bone cartilage, shine ƙwaƙƙwaran ƙashi, sai ya zama tamfar gurin guntsi, sai ya ga hannu na lauyewa, ƙafa na lauyewa, na buɗewa, ta zama inda ka san tsokan nama, shi ake kira rheumatoid arthritis. To idan ka haɗa waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, suna lalata daraja da ingancin natijar abinci a jikin ɗan adam. Ya ɗan uwana mai tunani mai hankali, kuna ji ina ta yawan magana akan ɗauko wato binciko inda ainihin calcium yake a kwance a jikin animal fat ko kuma a plant fat. Aka ce animal fat shine Sashi-sashin jikin dabbobi wanda za a iya amfani da su dangane da gudanar da wato abincin ƙashi. Na farko ina cewa a samo ƙwan kaza. Iya ƙwan kazan nan idan aka same shi aka wanke shi ya fita da ƙarninsa, ana kaza lemon tsami ko tsamiya ko kuma gishiri a kaɗa ka zuba shi a ciki. Musamman irin mu yanzu mu a nan ɓangaren ƙasar Hausa akwai indomi da ake yi wadda ake haɗa ta da ƙwai. To in ka je wajen masu indomi za ka ga akwai wani ɗan kwali ko ta roba da suke zuba ɓawon ƙwai. In ka ce su baka kan su a bola ma suke sa shi, karɓo shi ka sa a wanke shi. In aka wanke shi sai a ɗebe shi a shanya shi ya bushe. Za ka nuƙe shi tamfar garin fulawa. To in ka samu wannan garin fari kar ike tamfar garin fulawa, to ka samu 90% na calcium. Ina nufin 90% na sinadarin gina ƙashi ina jikin ɓawon ƙwai. To idan ka same shi sai ka ɗauko nono, kindirmo ne ko kuma madara ne, dinga ɗiban ɗan ƙaramin cokali kana zuba shi a nono kana sha da safe da rana da yamma. Insha Allahu ka ba wa jikinka 100% na abincin wato ƙashi, ina nufin calcium. Saboda me na ce 100%? Idan ka duba zunzurutun cikin shi kansa nono akwai kwantaccen calcium mai kyau. To kaga kenan in ka ce 90 sai ka samu 10 a nono, in ka haɗa su sun zama 100%, wato an samu daraja cikakkiyar daraja 100 ta sinadaran abin da zai iya gina ƙashi da izinin Allah. Haka kuma akwai in muka dubi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na wani tsiro da nake yawan buga misalinsa, wanda ilimi ne, wato ilimi ne wahayi ko ilaji bil wahayi, inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Kaga wannan Qur'ani ne ya zo da shi. Innal abrar yashrabuna min ka'sin, kubutattun bayin Allah waɗanda suka rabauta a lahira, Ubangiji ya yi musu wani tanajin kofi. In aka ce ka'asan kana mizajuha, abin tsarmawarsa a ciki kafura, zaka ce shi kafir ɗin nan akwai wata matata a lahira, ainan ya sharabu biha ibadullahi, wata idaniya ce da take bulbulowa da waɗanda suka shiga aljanna a ranar sakamako. Allah ya sa muna daga ciki. Wannan idaniyar za su dinga ɗiban narkakken wannan ruwan kafur ɗin suna shansa don ya ƙara musu ingancin jiki. Bincike ya nuna cewa itacen kafur mafi mashahuri shine eucalyptus. In aka ce eucalyptus muna kiransa itacen pol, dogon itacen nan na pol, ko kuma mu ce itacen zaiti. In ka samu ganyensa, ka samu sassaƙensa, ka samu 'ya'yan kanumfari, kanumfari da ka sani aka niƙe su, in dai ana shan su a shayi ƙaramin cokali safe, rana, dare, kai wani lokacin ma har ma idan an ce mutum yana da matsala na paralysis ko wasu abubuwa da sauransu, to in zai dinga amfani da shi, to ko yana jika, yana dafa, tafasawa, ina gashi, to Allah da za ga ya samu ƙarfin ƙashi da izinin Allah. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta mu da ainihin wato magunguna a cikin rayuwarmu wanda za su iya ba da ingancin ƙashi wanda la tu'addu wa la tuhsa. Babu shakka a shirye muke da mu karɓi ƙorafi dangane da abin da ya shafi matsalolin ƙashi. In kwa yara ne, tafi menene man zaitun, haɗa miyar kifi tare da kaɗa musu kuka, sannan ka zo kai musu ainihin abinci na gari, garin gero. In dai za su dinga cin wannan, ka zuba musu zaitun a ciki har da man shanu suna ci, to za ka ga 'ya'yanka sun yi dumurmur. Ko kuma ka haɗa musu, ka dinga sarrafa musu gero ba tare da an cire dusarsa ba, a sarrafa shi, musamman ma a ce an ɗan soya shi a niƙa shi, i zama ana ɗiban garin ana zuba shi a nono ana sha, to mutum zai samu fawa. Ko tsoho za ka ga jikinsa ya farfaɗo, ko kuma mai rauni za ka ga Ya samu ingancin lafiya. Na taɓa ba da wannan ainihin laƙanin ga masu ciki, da mace za ta samu ciki ta dinga amfani da wato soyayyen gero da aka niƙa ake sha a nono, a fura, a yagwat. In ta zo haihuwa, immediately Allah zai ba wa ɗanta ƙarfi, za ta haihu lafiya kuma za ta samu ƙarfi. Ɗanta da za ta zo yi masa wanka a cikin baho ko roba, ta ne masa wankan nan za ta ga yana miƙewa, ya fi ƙarfinta, ba zai iya zama a cikin zoben lagaba. Za ga tana danna shi, ina miƙewa, ina kokawa da ita, saboda Allah ya ba shi ingancin lafiya. Da wannan kalmomi nake cewa ɗan uwanku mai neman waraka ku, mai buƙatar ku samu waraka ta gangan jikinku, Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen Kano da ke cikin ƙasa Najeriya, ƙaramar hukumar Gwale, nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.